Tashar Kundin Shahara.
La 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 la.
Wannan fa shine abin da Malam Bahaushe yake cewa, ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Ma'ana abin da yawancin mutane suke tsammani ba shine ya faru ba.
Eh, buri na waya.
Gogagge kuma tsohon ɗan siyasa a Najeriya wanda ya taɓa zama gwamnan jihar Imo kuma sanata a halin yanzu, wato Rochas Okorocha, ya yi wani jawabi da ya ba wa yawancin mutane mamaki akan almajirai.
Miki har yau bai kare ba.
Sanin kowa ne akan irin kyama da tsana da mutanen kudancin Najeriya ke yi wa almajirai, waɗanda yawancinsu 'yan arewacin Najeriya ne. To yanzu ta tabbata cewa ba kowa ne daga cikin mutanen kuɗin ke kyamar almajiran ba.
Ina na yi da ƙwarai mai.
Bari dai mu samu ku bidiyon na Rochas Okorocha domin ku ji irin tunaninsa ko kuma ra'ayinsa akan almajirai.
Almajiri kuma shine almajiri. Kuma mun ka tuna almaji ta fara tun lokacin da Prophet Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya taso daga Mecca ya tafi zuwa Medina. A'a, magana wato ko ina aka gansu a tamke su, domin in aka kuma da su zuwa garinsu ko state nasu, ba za su bari bara ba don an kuma da su state nasu, kuma ba za su bari yunwa ba ko kuma talauci ba. Don haka muna cewa duk a hada hannu, a hada hannu, kowa kowa a tara a taimaki yaran nan domin su samu ilimi. Kuma ba ilimi kadai ba, a samu su abun hannu, ko za a kai su noma ma, a yi makaranta a cikin gona a yi ma. A yanzu haka ma ka ga cewa yawancin mutanen manyan mutanen mu a yanzu su ma almajiri suka yi. Amma yanzu damuwa shine baran da yake cikin almajirinci wanda ba haka aka fada a littafi ba. To shi ya kamata yanzu abin da ya kamata a yi shine a samu haɗin kai, wanda Allah ya taimake su da abun hannu da gwamnati su hada hannu su taimaki yaran nan. Na sa abin da zafin da su suke ji su gwamnati ma yanzu. Mutane suna buƙata a yi musu hanya, a yi musu, a ba su abinci, a biya ma'aikata, kuma a cikin kankana kuɗin nan, ƙaramin kuɗin nan da suke da shi. To akwai wahala, amma na farko abin da ya shafi dan adam, dan talakin nan, a taimake su tukuna, sannan mu nemi hanya na yi wasu abubuwa. In aka ba su wajen kwanciya ko aka ba su, aka koya musu wani sana'ar hannu da za su yi, su kaga za su ce da kansu. Amma in ba an zo an sa abin da za a kai magana talauci, musamman a arewa yanzu, to za a samu matsala a nan gaba. Kuma ina a ganin na yaran nan ba laifinsu ba. Allah fa ya halce su. Sun tashi a wani gidan da ba su da hali da za su iya su taimaka ma yaransu. Don haka yaran sun koma a kan neman ilimi, sun zama wanda suke bara, suna roko a hanya don su ci abinci. Kuma ba laifinsu ba, ba laifin yaran ba. Mu gwamnati da mu manyan mutane na garin ya kamata mu doki nauyin nan, nauyin abin. Mun san dai shugabanci da wahala yake. Amma duk da haka mu doki nauyin mu taimake ma yaran nan. Don ba mu san wanda zai zama shugaban kasa gobe ba. Wanda zai samu ya taimake ma sauran mutane a duniyan nan gobe. Shi ya kamata a taimake su. A misali, ni a Rochas Foundation, yanzu muna da makaranta a Sokoto, muna da makaranta a Zaria, muna da makaranta a Bauchi, Jos, Yola da Kano. Yawanci yaran da suke wurin yayan marayu ne, wanda suke almajiri. Amma da muka ba su makaranta na boko, I mean, makarantar boko, su kuma suna makaranta allo. Kaga suka hada aka ba su abinci, ba matsala. Ina so ka gane tukuna cewa almajiranci musulunci ce. Kuma ba almajiranci ba neman aiki ba ne, ko ba bara ba ne, neman ilimi.
Yahaya.
Yahaya, a ina ne garinku?
Dambatta.
Dambatta. To yanzu me kake a nan?
Ina yin gungun kuma ina ɗiban gora.
Gora, roba kenan?
Eh, jarka.
Sai kai ina?
Yar kasuwa.
Ka siyar?
Eh.
Nawa kake samu to a rana?
Ina samun ko 50 ko 60 ko 100.
Kuma yana isar ka ci abinci?
Na?
A ina kake samun abinci?
Bara.
To kuɗin kuma me kake da shi?
Kuɗin ma ai da na je baran ne na dawo.
Eh.
Idan ban samu ba yin kai.
Kana karatu ne?
Ina yi.
A wace makarantar?
Makarantar Malam Shafi'u.
Kuma kana zama a karatun?
Eh.
To yanzu da kake nan ana can ana karatun ne ko kuma an tashi?
A ai 12 ake tashi, sai a dawo da la'asar.
Ok, kafin lokacin kai kuma ka fita kai sana'a.
Eh.
Kana da yaya a makarantar ne?
A'a.
Kai kaɗai ne?
Eh.
To in baka da lafiya waye zai kula da kai?
Ko kuwa sai dai in tashi in je bara.
To yanzu ina za ka je?
Yanzu can zan je in dawo in koma.
Yanzu nan gora ce a cikin nan?
A'a, da gwangwan ma.
Da gwangwan?
Eh.
Wannan abun na hannunka menene?
Abun abarba ne.
A ina ka same shi?
Mm.
To ba ka ganin zai cutar da kai? Ko ba abin da yi?
Ai ba mara kyau ba ne.
To, in dai ka tsinta dai ka ringa wankewa kafin ka ci, ka ji?
To.
Shafi'u ka ce sunanka ko?
Yaya.
Yahaya ko?
Eh.
To Yahaya, na gode, sai anjima. Je ka.